Ya zo, Allah ya masa arzikin komawa gidansa lafiya. Muna addu'a, muna tawassuli da Alƙur'ani. Allah, ka kama hannun shugabanninmu na Najeriya zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Ka tsare mana su, ka su daga abin da ba zai kawo mana ci gaba a Najeriya ba. Alƙur'ani, laifuffukan da muka maka kajar tuba, ka yafe mana kuma ka yaye. Ya Allah, ka yaye mana kuma ka yafe mana, ka yafe mana. Masu martaba duka, Allah ƙara muku lafiya da zama lafiya. Duk wanda ya zo wurin nan ta alkhairi, Allah ba abin da bai da shi. Idan ya biya wa kowa buƙata, ba abin da zai ragu cikin taskarsa. Allah, ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Wanda ya gayyace mu, mai girma tsohon shugaban sojoji, Allah ka biya, ka cika burinsa na duniya da lahira. Da abin da yake nema duniya da lahira, ba abin da baka da shi, Allah ka bashi. Abin duk da yake tsoro duniya da lahira, Allah ka kuranye masa. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya ƙara maka lafiya da zama lafiya. Allah kuma ya maka jagora, ya kama hannunka zuwa ga abin da zai kawo wa na ci gaba. Na sani duk lokacin da za mu yi addu'a, lokacin mu ya fi karanci. To, bari mu dakata haka, amma a saurari Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.